A arewacin Najeriya akwai wani ƙatoton tafki da ake kiransa da tafkin Dufana. Wannan tafki yana cike da al'ajabi da abubuwa na ban mamaki kamar yadda mazauna wannan ƙauye suka tabbatar. Wannan tafki yana nan a cikin jihar Yobe kusa da garin Biu. Wannan tafki mutanen da suke a kewaye da shi suna kiransa da tafki mai tsarki, domin akwai abubuwa na al'ajabi da suka sha faruwa a wannan tafki. Mutane daban-daban daga ƙasashen duniya sukan je gurin domin buɗe ido da ganin abubuwa na ban mamaki. Kamar yadda masana ko mazauna wannan gari suka tabbatar da ruwa ne da yake iya canja launi da kansa. Wataran ya canja ya koma ja, wataran ya koma wani kalan. Mutane sukan je domin su zuba wa wannan tafki shara da datti. Kamar yadda masana wannan ƙauye suka tabbatar da cewa duk wanda ya je gurin wannan ruwa don ya cutar da shi ta hanyar zuba masa shara, to wannan ruwa yakan iya ɗauke mutum. Wasu da yawa sun yi asarar rayuwarsu, wasu kuma da yawa sun shiga cikin wani hali mummuna, wasu sun mutu, wasu kuma an ceto su amma a cikin wani mawuyacin hali. Domin wannan ruwa baya son dukkan wani abu da ya zama zai cutar da shi. A shekarar 1987, shekara wacce wani masunci ya tsinto ko ya gano wani ƙatoton jirgi na tarihi a cikin wannan ruwa, wanda wannan jirgi kamar yadda jami'a ta Frankfurt suka bincika suka tabbatar da jami'ar Ibadan cewa wannan jirgi ya fi shekara 8,000, ma'ana tun kafin zamanin Fir'auna wannan jirgi yake. Wannan jami'a sun tabbatar da cewa duk mutanen da suka yi rayuwa a wannan kewaye lallai suna da ƙarfin ilimi da fasaha da basira a wancan lokaci. Domin wannan jirgi ba a iya samun shi ta hanya mai.